بسم الله الرحمن الرحيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 28 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Ali Imran, aya kuwa ta 81. Ko? Ko da huɗu? Da huɗu. Kuma Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana muwafaƙa. To, Allah ya ce, "Qul amanna billah." Ka faɗa musu ya Rasulallahi, a fili ba wani ɓoye-ɓoye. Mu dai mun gaskata Allah, mun yadda Allah gaskiya ne, da abubuwan da aka saukan mana na Alƙur'ani gaskiya ne, da abubuwan da aka saukarwa da Annabi Ibrahima da Ismaila da Ishaqa da Yaƙub da jikokinsa gaskiya ne. وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم. Da abubuwan duk da aka bawa Annabi Musa gaskiya ne, da abubuwan da aka bawa Annabi Isa, haka sauran annabawa dai gaba ɗayansu daga Ubangijinmu suke. Allah ne yakan aiko manzo bayan manzo tatara. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu raba tsakanin wani daga cikinsu. Duka daga Allah suke. Illa iyaka lokacin da aka aiko manzo sabo, to duk abun da wancan da ya gabata an dakatar da shi. Wa nahnu lahu muslimun. Mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala muka ba da kai. Tun farko amanna billahi ɗin nan. To ga Allah muka miƙa wuyanmu, muka miƙa rayuwanmu, sai yadda ya dawo. Maganan shi ita ce magana, abin da ya ce shi kenan, abin da ya hana ma shi kenan. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, Duk mahalukin da ya ɗauki wani musulunci a matsayin addini, to ya sani falan yuqbala minhu, ba a karɓa daga gare shi. A musuluncin nan shi ne wanda Adam ya yi, Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa alaihi wassalatu wassalam. Wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wanda ya ɗauki wata hanya ba ta wa'annan ba, ya yi can lahira ina daga cikin asararru. Khasira, ya ɓata rayuwarsa da duniya, bai je lahira da komai ba. Kaf aikinsa ba a karɓa ba. Ya wahala, amilatun nasiba. Wannan su ne ayoyin haka guda biyu.
Bambanci da aka ce wa ma unzila ala Ibrahim wa utiya.
Dosa, to mai bambance su? Aka ba shi, aka saukar masa, ba duk ɗaya ne ba. Unzila tare daga can, kaga utiya Musa, ai akwai mun aka ba shi baki da baki, hannu da hannu a ƙasa nan. Ba shi ne muke karatun mata ba. Har je ainihin lokacin da ya tafi yana faman tattara shari'a, aka samu wani zindiki a cikin mutane ya ware shi raba jama'a. A yau ban ganka ba. Baka nan. To, na manta nabina abin da ke gabana na gabana. Ka dai duba abun da ɗan talukin na ya kaga ya Samiri. To saboda ka haka yake. Ina ma na tsaya wa man shi ma na gama shi. Khasiri na tsaya. To saboda haka nan asara dai da ƙasar asara. Sharhul kalimat, kalma ta aya 84 aka ce al-asbatu. Menene sibtu? A gashi can jika Annabi Husaini ne ko Hassan aka ce wa huwa sibtu Rasulillahi. Kaga jam'in su asbatu.
Nan da aka ce wa man yabtaghi ghayra al-islam wanda idan kun haɗu a wajen taro haka, sai aka yi addu'a, aka kawo addu'a wa'yancan, aka kawo wannan addu'o'in, ba wanda ya karɓa.
Duk ba wanda ya karɓu. Kuma wannan shi ne ake ce muku shuru da kuka yi shi ne bala'i. Saboda a gwamnatinmu wannan wanda ake ciki ba maganan addini, don haka bai kawo duwai. Aikin gwamnati ya tara ba musamman aka taro inda imo imo to mu za mu yi. Amma tun da aka haɗu can ba maganan addini aka ce kwata-kwata, in kaga addini mutane suka kawo shi. Don haka babu maganan ka ce wannan a lokacin nan mai gunki mai kada ma zai ɗaga kadan shi. Dole kuma ku saurare shi. A haka mai gungume ma shi ma zai ɗaga gungumensa. Mai bautan sanda shi ma ce ga sanda na duk kusan kuya. Saboda haka nan wannan ba maganan addini, saboda haka nan ku zauna kai aikin da ya kawo ku watsi. Shi ne aula, amma wannan ba zai yiwu ba ga ƙarami. Kana ƙaramin ma'aikaci ba ka iya juya su. Amma kila ran da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ne mai kyau, aka damƙa ma lamarin a hannunka. Sai ka je shi kenan ba wani maganar du'a a cikin kalmominka da zaka gabatar zaka nemi Allah ya ma taimako da ire-irenka.
Wanda muka ga abin ya gagara mana.
Eh?
Muka ga abin ya ci tura.
Eh.
To bayan da muka yi sai muka a dinga taken Najeriya kawai. In aka yi taken Najeriya shi kenan sai a ci gaba da taro ko ya wuce tunda abin ya ƙi ciya.
Ai shi kun ci nasara kawai shi kenan. Inda tun Najeriya su ake bauta, mai bautar Najeriya ga tana ga Allah kuma. Mu dole ne yasa muke ji. Shi kenan. Wannan an gama. Da mu zauna kana ji a zagi Allah. Amma kana ji wani aka yi gunkiya ce da ake bauta ita Najeriya, shi kenan aka kawo ta, sun yi imani da ita, za su yi mata da'a, za su mutu a kanta, su kwana su tashi a kanta, su yi wane ne su yi wani. Ya fi dama dama a zagi Allah. Ya ɗan Allah, kai tsaye ka kawo mana agaji.
Mun shiga iya, sun shiga iya wuya. Shikenan. In dai Allah ya sa mutum ya zama ina ya taka wani ɗan matsayi haka, ko kaka ka bi ka burkuta komai, tunda in ka bullo da naka sai sun bullo da nasu. Daga nan kuma ka buɗe kuma ƙofar rikici kawai sai ya share. Na'am. Mu gangara muna maganan al-asbatu. Muka ce au mu dai ma daina shan wahala ma mun san shi sibtu. Jam'u sibti wa sibtu al-hafidu jika. Mai hidima. Wal muradu bil asbati huna auladu Yaqub. Ai kaga jikokin Ibrahim, jikokin Ishaq ne. Sai su zama jikokin Ibrahim wa. Al-ithna ashara. Wal asbatu fil Yahudi ka qaba'ila fil arab. Kaman kabila su ma ai jikoki ne. Akwai wani hawa in aka kai shi sun zama qaba'il. Ba kaman yadda mu Hausa muka ɗauka an ce ƙabila yare. Yare ba shine ƙabila ba. Jikoki ne in suka kai nisan su da tsakanin abun nan na ƙirga na manta adadin da ake ce musu ƙaba'il. Daga kaka kaza to kaka kaza su wane su za a ce ƙabila ne na kaka kaza na mutum kaza. Amma ba kaman yadda aka ɗauka ba a ce ƙabila yare. Ba yare ne ƙabila ba. Saboda haka nan ga yare jikoki ne. Sai a aya 85 ya butagi ya talubu wa yuridu dinan ghayra ad-din al-islami. Al-khasirin shi ne al-halikina. Me yasa suka zama halakakku? Ba mutuwa ne halaka ba, bil khuldi fin nari, dawwama a wuta shine halaka. Dari jahannama. Wallazina khasiru kulla shay'in hatta anfusahum. Sune wa'inda suka yi asara. Ba ta dukiya ɗai ba, a'a hatta rayuwarsu. Rayuwarsu da suka yi a duniya ana tattaran guzuri, ana tattaran guzuri, wa'innan kaf guzurinsu ya rushe. Haka za su tashi ba guzuri. Yanzu me abun yi? Wancan gidan rahama fa ai babu shi. Yanzu ko sai dai gidan azaba. An shiga kuma ba a fita. Kana ji, suna ji, za a ce za a kawo mutuwa a yanka. A tsakiya. Ga 'yan aljanna ga 'yan wuta. Kowa ya ga irin yankan da aka sai an ma tambaye su wannan menene suke mutuwa. Ko fa wannan me yake mutuwa? Sai a yanka ta. Daga yau ba mutuwa. 'Yan aljanna zama nan ba fita. 'Yan wuta su amsa na'am ce zama nan ba fita. Shikenan. Fa subhana. To ran nan ne wanda ya halaka ya zama a waccan wutar. Nan nan ne mai asara fataucin da kai kaf, kasuwancin da kai kaf, zirga-zirga da kai a doron duniya na duk ya tafi. To Allah ka tsare mu. Ka taimake mu daga wannan duniya mu yi amfani da wannan lokacin da muke ciki. Kowanne lokaci mu yi amfani da shi irin abin da ake a lokacin. Za ga kowane wuri da wurinsa. Kaga dai nan masallaci, abin da ake a nan masallaci, cin gajiyar masallaci, sallah, tasbihi, karatun Ƙur'ani, roƙon Allah, salati ga annabi. Duk wanda ya tsallako gate ɗin nan ya shigo, to wannan shine lokacinsa, lokacin wannan shine yanzu. Ana iya ƙara masa karatu, su karatu duk na ɗaya daga cikin raya ɗakin Allah. Sai dai shi ma kowannensu ya kamata yana da wurinsa. Wannan ga wurinsa, wannan ga wurinsa, wannan ga wurinsa. Idan ka je masallaci ka dawo, ya kamata ba ka yi wa kanka Hisabi hisabi banda farilla ko a gida dole sai ka yi ta, nafila nawa ka samu inda a gida ne da bata yiwu ba. Tasbihi nawa ka kafta da a gida kake da bai yiwu ba. Salati ga annabi nawa ka samu kai inda kana zaune a gida da ba kai ba. To kago kenan ashe a nan dole ka zaɓi masallaci. Masallacin da za ka je ka ga lalle lokacin ka dai mafi yawa bai tafi a banza ba. Ba za ka je masallaci ka biya bashi a masallaci ba. Ko da saƙonni, ‘yan uwa, ku yi ƙoƙari ku daina karɓan saƙo a cikin masallaci. Badawa ko karɓa ba saboda haka aka gina shi ba. A'a, to don Allah ina kuka je fa za a taita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya. Karbi makullinka daga can, miƙa masu kaza ɗinsu daga can, karɓi tsummanka daga can, ba shi kaza ɗinsu daga can. Idan ka shigo masallaci babu gaisuwa. I abun da ke gabanka. Ko ka zauna misalin ka yi shiru ka yi haka. Idan ba karatu ake ba, amma in kana makaranta ana karatu kamar irin nan, in kai haka ka yi laifi. Wannan laifi ne, dole idan kai na haka. Don saboda kana na filfilun da aka tsintsinta kuma ya dace da Allah magana ce dai sananniya sai dai tunatarwa. Jiya na fila nawa na kai na yi, aiko ya kamata a ce yau na ƙara. Ko kuma misali duk ka ƙare a zirga-zirga. Dole ka tausayawa masu zarge-zargen nan. Wannan zarge-zarge da kuke zai shiga matsayin na filfilun nan ko ba zai shiga ciki ba. Kai kusan yadda za ku yi kuna yin nafila tsakani da Allah. Maza tarkata zarge-zargen nan, toshe nan, toshe nan, ɗinki nan, ɗinki nan, kwashi wa'in aje gefe guda. Kai ma kaman kowa, Allahu akbar. Iyaka in sun fi ka yi da yawa, kai kuma kila a haɗa ma da zarge-zargen da kai. Don in ka sake ka ce za ka kwashi zarge-zargen nan kamar yadda shi can, ko ka karɓi zarge. To malam a junan kuma za ga abu na nema, kuna iya shiga nan wajen zarge-zargen nan ko za shi ɗai wurgo wani abu da za ku tattauna a kai. Ya kamata kaza, ka ga wutan nan kaza, ka ga mai idan shi gaskiya ne ku yi wannan, amma dai ku lura me kuka yaga, ku haɗa da zarge-zargen. Mu kuma da ba ma zarge-zarge, ko? To, mu kuma yi wa kanmu ƙabli da ba'adi. Mu tsaya mu ga nawa muka nafilfila, nawa muka nafila, jiya nawa na yi. Idan baka kirgawa ɗan wayo ne kai, shi kuma mai wayo halakakke ne. Ba ku gane ba. Maganan ba kuwa ce? Eh? Eh, gaskiya ne, ai wannan maganan ba ta ba kuwa ke iya gane ta ba. Da za ka ƙirga ka dinga ƙirga nafilanka da kai yau, gobe ka zo kaga kana neman ƙari, jibi kana neman ƙari, ka ce za ka ce a shekara na 70 na yi asara. Da na sani da dauri na fara kirgawa. Don za ka tashi da kishin jiya na yi huɗu, yau ta gagara biyu na ƙari. Gobe sai ka cika biyun nan. A ka ɗan tura sai ka ga ya ɗan turo. Yadda ana tashi ana maza maza ainihin a shiga wasu abubuwa, ainihin da za ka ga yin na filfiluna da yafi da kana kirgawa tun da kana da ruwa. Duk wanda bai da manufa malar rayuwarsa na kashe take. Me manufa? Kana son ka samu kila, kana son kila za ka yi a yau za ka yi raka'a 20 da kaza ko 30 da kaza, to a ina za ka samu lokacin da za ka yi su? Kaga akwai su malam bacci ana rikici da shi. Da za ka ɗauki lokaci guda da kullum sai ka yi 30 ɗaya lokaci guda, za ka ba za su yi ba.
Sosai dai duk inda ka samu lokaci fincina, duk inda ka samu lokaci fincina ka ƙirga, duk inda ka samu lokaci fincina ka haɗa, duk inda ka samu lokaci fincina ka haɗa. Kana alwala kafin kai sallan albaci, kafin ka kwanta alwalan bacci, a to ai bari dan mai gina ko guda biyu. In je in haɗa da kaza, to za ka ga cewar eh kana iya yin 30, kana iya ƙarawa akan 30, kana iya ci baya, ku ci gaba da abun nan. Nan za ka gano ashe da ba na ƙirgawa asara nake. Ka fara daga yau. Tukuna kafin ka fara ka gane magana ɗin. Yanzu ai ka gane. Da lokaci zai maka ɗan ka gama wani lokaci na ji kuna magana. Ba na zauna ce kuna ba don abun nan. A junan mu muke yanzu muka zauna. Duk abu da to a wannan maganar ɗin da za ku kukan zauna kukan yi asaran kamar na fila raka biyu. Ko yi asaran kamar raka eh to da kuna yi asaran da na fila raka biyu. Kun yi tako amma daga bayan kuka dawo kuka zauna za ku ji kuna ɗan ƙaramin tattaunawa wanda ba zunubi ne ba sai da ce mubahi ne. To a wannan lokacin da ka inda kana da burin wasu na filfilu za ka ce a'a akwai abin da ke na matsa za ka wurga guda biyun nan har a haɗo da ɗan lokaci lokaci na kaɗan. Go ina neman kana neman ka ƙara da lokaci na, ni ina neman ƙara da kaza. Da in ka fita waje ba za ka daɗe ba tunda kana da target a masallaci. Kana son ka samu wasu nafil ka rage na dare. Saboda in aka je da daddaren ka samu sauƙi domin ka ci wasu a nan ka ga abin nan to ba za ka daɗe ba. Ba ma sai an ce kai nafila ba. Ba sai an ce kai nafila ba. Da kanka za ka ga kuna rigirigi kuna kokowa lokacin za ga yayi kaɗan. Rashin manufa kan sa mutum za ga ne ai ya gama. To me ake nema kuma gare shi? Ya riga ya gabatar da abin da zai gabatar. Ina ba za su ishe ka ba. Kwanan nan ina yawan maimaita muku wani abu nake gani gaskiya yadda nake gani bana ban taɓa ganin sa ba a zuciyata. Tunanin da nake da shi a bana ban taɓa tunanin irin wannan ba tun da aka haife ni. Hadisi dan dai na karanta shi ya fi a ƙirga. Ni ya san na cewar nafila raka'a biyu ta fi abin da ke cikin duniyan nan. Ko yau ɗazu ba na ji ku ba kuna rikici akan wannan mutum? Mai jan kayan ke. Ko? Kai kaza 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 kai kaza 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 kai kaza kaza kaza. Ba wai wannan maganar da nake zai sa ka yi saboda ni ba. Amma da ai mumini madubin mumini ne. Shine a jikinsa ne zaka ga abin da za ka gani. To a lokacin nan haka an yi su da dama maza ga wani in aka sallame zai fita waje ne su dan tsaya a waje in an fara karatu su shigo. Ko? Wannan fita waje da za a yi in an fara karatu a shigo ai sai dai a tadda kai bari ka rage kafin a zo a yi karatu kana da aikace aikace ka bari ka rage. Yanzu wani misali ya zo min ya zama rayuwanka rayuwar mai ɗinkin hula. Mal ba kai ɗinki ba? Yauwa kai kama da wanda ya ɗan taɓa ɗinkin hula. Ka gane ko? Yanzu mai ɗinkin hula ya yake? Saboda bari in karɓe kan maka bayani din da kai na mai ɗinkin hula kuna zama. Yanzu mu jira mudi ya zo mu tafi. Sai ya ce to shi kenan sai ya ɗauko hularsa sai ya fafa. Ai ka san mudi na da ƙoƙari zai je wannan tafiyan da za mu je. Ai zai je ba zai fasa ba. Kuma mu jira shi minti nawa ya je ya gama sai kaga ya ci abun nan da yawa. Daga nan ya haɗa ai mudi ya iso a tafi to shi kenan fa ya zo ka lura sa ba wahala dan ya saka aljihu. Yanzu wannan misali ya zama mai ɗinkin hula haka yake. In ɗaurin aure kuka je kaga dai ana ta gasa jama'a. Ha ma da kwana nawa, a malam Sulaimanu kwana nawa, a malam Ahmadu kwana biyu ban haɗu waje lafiya kalau lafiya kalau. Sai ɗauko hularsa in a kawai ne gindin bishiyan da suka je suka zauna su zauna ma nesa da mutane saboda sirri mu dinga hira abu abokai. Su wane su wane shi kenan fu kafin ku dawo ya ci wuri da yawa. Ko haka ne ku? Eh? To shi kullum lokacinsa bai tafiya a banza mai ɗinkin hula haƙi ba ka haushi.
Ba nan da muna zaune da wani yaro ba, yana koyarwa, wai in ya gaba kowa ba da hisa sai ɗauko hula na ɗinki da je kai kan ƙara ganin ka da hula kana ɗinki. A makarantar nawa za ka zo ka dinga ɗinkin hula? Ce to malam ban da darasi. Na ce baka darasi, shi ga ka zagaya. Kan ka darasi ka yi. Ko kuma ka in ma baka da ka juya ka ba inda za ka taimaka, to tsaya ka dinga tunanin aji kaza na shiga ya zan yi da su. Tukuna kai baka ba da test ne? Ba sai ka ba da test ba za ka san yaranka na ganewa ko ba sa ganewa. Duk malamin da bai ba da test je kana yi kari. In ma mugu tsohon malami kenan baya test, sai dai har hada ya har hada ya cire makin kawai. Amma in yi je in ya ga dama sai ya dawo da darasi mai sauƙi ta inda zai samu yara su ci jaraba kawai shiga da ya ci gaba da zaman shi, saboda bai san wahalar makin dandanan ya gaba. To amma mai san a gane ko da ba za ka yi makin ba shi ke ba su jarrabawa, ba su test. Wannan test ɗin a cikinsu ne zan zaɓa in sa a continue assessment. Ba ka san wanne zai sa ba. Ka yi musu test yanzu nan sai ka ga kana koyar da tasbihi yake tafsiri ba su iya komai ba. In ka tashi sai ka dubi a cikinsu ka ɗebo wanda ya ƙoƙari da koma baya. Wani lalataccen sai ka ce kai taso zo karanta abin ka rubuta, saboda Allah mai rubuta nan. Allah ya gafarta mana, ka taɓa ganin irin wannan sharqiya wanda ya rubuta a ɗauko shi ka je ka ai malam ba zai karanta ba, malam ba zai karanta ba, ka ɗauke to mu uzamin ku haka kuke. Yanzu saboda Allah me kake so in baka nan? Kai faɗa min gaskiya, in kai ne nawa za ka bashi? Ya duba ya dagwal dagwal haka, ya dagwal dagwal, ya dagwal dagwal, ya ba ni ba zan iya ba jaraba kawai dagwal dagwal rubuta sunansa. Wani sunan ma bai yi kaza ba. To nan za ka zaburar da 'ya'yanka. Ya ka zo mai makaranta ka kama ɗinkin hula? To ban yadda ba. To amma sai nake gano yanzu mai ɗinkin hula shi ya fi kowa wayo. Ya fi kowa naci, don in ba haka ba ɗinkin hulan nan kafin ka gama shi ka bar layi yunwan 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 kuma to sai ka bi su. Sai dai da tsada. Asusu ne. To asusun lahira ya kamata ka mai da shi haka. In dai ba lokacin da aka na sallar nafila ba, kai haka kai haka ka ga cewar abun nan. To ga Qur'ani nan kai haka kai haka bayan sallar la'asar ne bari ka gani da ko Qur'ani. Eh, duk harafi ɗaya lada 10, duk harafi ɗaya lada 10. A ƙarshen ta sai ka karanta sumuni ɗaya, ko ka karanta izifi, ko ka karanta nusufi, ko ka karanta wane ne. Kai ƙarshen ta sai ka kana nema ka karanta juzu'i wasa wasa. Duk wannan ladan in ka karanta su zo ka tara an gama an gama ka tarkata ladan nan goma goma nan sau har fana ka zuba a jakanka ka aje musu Qur'ani karata ya ka kauce. Akwatinka na wannan nan kana tafiya da shi ga mai saukin ɗauka. Ina bin ka duk inda ka yi. Ba ka da buƙata sai ka je banki za ka kai kuɗinka, kana tafiya da bankinka ko POS ne. Tun da ko wani POS da ake yi a gida ko a kowanne shago in ya riƙa ga inda za ka dinga tura kuɗin ɗin can. To haka mutum zai yi. To in ba mutumin da yake ƙirga ba, ba wanda zai iya yin haka. Duk wa'azi da ko wannan maganar da na faɗi muku ina tabbatar muku ba ku gane ba. Ran da wani ya zo i gaya min cewar malam maganar nan na je na bi na cuci kaina shekara kaza nake cutar kaina. Yanzu ana gama sallar ishan nan kila sai dai wannan munasaban ta hana akwai wanda zai fita ba abin da zai yi a wurin nan. Da alwalarsa da komai. To ai ma ganganci ne kake zama da alwala. Asara za ka yi. An yi du'a'i an tashi kafin Abbasu ya gama kiran sallah ka samu raka biyu. Daga nan ya gama lokacin da ake kiran sallah ka tsaya, wani a cikin nafilan, wani a cikin wani ne dai har ka samu dai ka ɗinke ka samu guda biyu. Lokacin da aka tashi za a magana kaga kafi wayannan. Akwatin ka akwai nafila raka biyu a ciki. A zo a sake na wayannan kila ka samu huɗu kaga huɗu sun shigo ciki. Magariba can kana da huɗu kaga sun shigo ciki, kaga atilis kana da 10.
Me kamanta yau? Tun da lokacin ba naka ne ba. In Allah ya kawo ta fitina ce da wata jaraba ta zo ta datse ta turke liman kaza kaza, ce lafiya lau liman, yi abunka a hankali, ina da aiki. Kamar mai dinkin hulan can. Duk daɗewa da aka ɗaurin aure har yanzu waliyai ba su zo ba, ce kuma su za su zo a hankali, ba ku da haƙuri. Ce saboda kana sana'a ka kai. Ina mai shago? Ina ruwan Aliyu mai shago, shago na kulle. Kai kuwa ma. Ka sana ka hannu ka din na gaya muku. Shi ga sana'a shi a hannunsa. To ai ko ya kamata musulunci ya zama haka. Shi ma misalin ko wannan dogon ɗaurin auren aka je da sauran da Qur'anin ka. Sai dai bai da daɗi sosai. Bai da daɗi in ka fara karatu don ana magana ana menene ana zaka ji shi ba daɗi. To amma kusa da masallaci suka sauka fa. Aka ɗaurin auren masallaci riba ne ga muminai. A zo a zube su a masallaci, yan duniya su shiga cikin motocinsu su zazzauna a waje, in a masallacin an ƙyale su, abin mu ba za mu wasu ba. Allah ko dai ku shigo cikin masallaci ku zauna ko ku tafi. In kun ga dama ku zo, mun san baƙi ne ku, ku yi ta nafila ku ba ruwanku da karatunmu. Mun yadda uwa. In kun ga dama ku ɗauki Ƙur'ani, sai dai fa ba za a ɗaga mana murya ba. Duk wanda ya ɗaga murya ya ayyuhal mala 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 ya hankali. Sai a zuci. Mu ne kaɗai muka halatta ka mu mai magana, kai katar da mu ba mu muka tar da kai ba. Yau da mu muka tar da kai, to nan kana da mulki kai kuma. To wannan da za mu ɗauki wannan usulubi, ina ganin za mu ɗan abun nan har Allah ya yarda mana za mu dinga rage abubuwa, sannan za mu san gaskiya mun yi asaran abubuwa. To ko ba komai kun ji surutun ku?
Rashin kirgawa. Kana rashin kirgawa. San Abdullahi radiyallahu anhu me yake nufi da yawancin mutanen da su daina kirgawa?
Allah sarki, baka lura ba ne ba tasbihi suke kirgawa. Ba tasbihi suke kirgawa ba. Nafila fa. Eh?
Ba na fila.
To kaga ba kamar ra'isu ba ne ba? Ba shi ne ba ku? Eh?
Ba shi ba ne.
Eh? Wanda mala? Kai ya canza. Inna lillahi. To ina ka ajiye ulul himmanka? Saboda gaskiya bako ya kamata hukunta shi da bako ne ko? Ina ka ajiye ulul himmanka? Me nafila raka 300. Da bai ƙirga bai zama irinka irina. Karama wannan daidai kake da biyan gaje zama irin ka da kai nake koyi. Ji gaskiya ne. Da ya zama irinka irina. Ba nafila raka 300 yi ba. Sannan ya kama zuciya sa gemunsa ya girgiza yake cewa kake za suna yadda da ke. Shi isa in an yi abu na aiki ba kwa riƙe shi. In an yi na lalaci shi kuke riya. Ka dubi yadda ka riƙe wancan hadisi kuma kai kuskuren fahimta. Idan fahimtan kasala nuna. To za ka ga duk malalaci na bibiyan sauƙi. Yana bibiyan sauƙi. Idan ka dakata bin sauƙi bin sauƙi bin sauƙi sai ka zama zindiki. Ba zagi ba ne ba, sai ka daina addini. Malami ne ya faɗi ai, a wani himma ne aka faɗi. Za ku iya nemo wani yanzu ku. Eh? Kawakibu ne ko? In dai kana bin rukusa sai ka zama zindiki. Ba Allah ya maka albarka kai na musamman da fahimtan ka. To ka gani fahimtar Malam Rabi ne. Ya tadda mutane ne fa sun yi da'ira, kaga sabon addini ne. Ni ko nan an ce ai da'ira, mu zo mu yi jam'i. Ba ce ai jam'i ba ku? Jam'i ma hatta ina daga cikin wanda suka hana jam'i. Tun da da can suna son nan masallacin da dinga musab a dinga qiyamul layli. Na yan hadda na ce a'a zai zama bidiya. Saboda idan kuka yau za ku sake dawowa har shaidan ya fara yaɗawa aikin ki na kwana sallah suke yi saboda tilawar su ta zauna, mu ma za mu dinga zuwa. Sai a'a ba za a yi ba. To kaga wannan ita ce mummunan fahimtar hadisi. Don hadisi ma da ya kawo bai gane ba nan bai abin nan ba, wanda Abdullahi dan Mas'udu ne ya fito daga gida ya tadda su sun tara duwatsu.
Mu yi tasbihi 100, su ce Allahu akbar, subhanallah, subhanallah. Mu yi Allahu akbar 100, Allahu akbar. Mu yi musu alhamdulillah 100, Allahu akbar. Sai ce kai ku daina kirgawa. Amma wannan fa bai kama da shi ba, shi kaɗai yake kirgawansa. Kuma ka dubi ulul himma aka suke kirgawa. Amma wannan ka yi fahimtar wanda ke irin fahimtar malalatan nan, ba ajazu ba ne ba, irin masu matacciyar zuciyar nan. Wanda ya ce Allahu karim, kai ka ƙyale, Allahu ghafur. Amma da wurin kuɗi ne ba, yanzu ana baka kuɗi ba ƙirga ba. Duk wanda ya baka kuɗi sai dai ka kalli fiskar sa kana jin nan sai ba komai ba. Kila in na baka kuɗi sai ka ƙirga ku. In ka kira ce Rabi'u ni ma sai ka ƙirga. Yanzu baka yadda da ne ce malam kana mantuwa. Haka cikin ladabi za ka ja da ni cikin ladabi. Allah ya gafarta malam, waye fi ƙarfin mantuwa? To za ka ɓaro ta. Domin za ka je kana ce min annabi mana mai mantuwa balle kai. Ce a'a, kakka kai nan wurin. Tsaya a nan kana mantuwa ban ni iya ni da kai. Sai ka kirgan aka baka. Amma aikin Allah ba ka ƙirga saboda lalaci. Yanzu ko da misalin aikin mutane aka yi, shikenan sai aka zo za a yi ɓaran masa, kowa ya ɗauki buhunsa. Saboda me? Ba ƙirga za a yi ba, a ga abin da ya ɓara. Kai sai ka samu wani kace mu haɗa. Ba ku yi niyyar aiki ba, malalata. Ko? Wai ba kwa jin maganar nan ne? Haka ne ko ba ka da yawa? In dai kaga mutum ya samu wani sun haɗa buhu, malalaci ne. Wanda ya bashi shi ma za ce yin za ni ce ta tadda mu je mu. Igala yaƙin ruwa ya tadda sakaina. Ya ka gani rundunar ruwa suka haɗu za su je yaƙi da tankokinsu da bindigoginsu da menene ɗinsu, sai ga sakaina a hanya. Ban ji ba? Ai saka ne za a yi abun nan. Kana sakaina kawai kana iya nuna masa an tashi. Kyanta ku bari he da damina. Ko kuma to ga ƙaramin sakaina, ina yara in suna suka samu soson gidan rediyon nan ko soson wani kwali mara nauyin nan. Ba ga dai ruwa fa na duka za su fito cikin ruwan nan, zaka ji suna iyo, na ya wuce, na ya wuce, a ga na ka san inda makale, sai su sashi a ciki, sai ibi kur, sai ibi nashi da gudu. Go in wani bai riƙe shi sai je ɗauko shi tukuna ce na ya tsaya, na ya tsaya, can ga nawa ne nan, ga nawa ne nan. To kaga ai ruwa ne ya zo runduna ya da wannan soso. To shine in kaga kana aiki wani ya zo ya ce bari in taya ka a ciki, to dama matacce tadda matacce. Laƙwas da laƙwasu. Shi ne laƙwas da laƙwasu, yau Hausa za a yi zalla. Ko kuwa laƙwas da laƙwasu, wannan riƙe wannan ce sake ne ce in faɗi. Ta haka irin wa'annan mata da zarar za a yi aiki dama idon ka na kan irin wa'annan matattu. To haka ka ƙirga wannan naka ne wanda kake yi, ka ƙirga ka ga nafila nawa kai. Me yasa aka kirgo annabi 11 yake?
Kirgawa saboda kirgawa.
Saboda kirgawa da ya yi irin da Rabiu ya ce a ka a ƙirga. To ke na ma mai ƙirga ne makana ma da hujja. Amma waɗancan taruwa suka yi suka ƙirƙira wata sabuwar bidi'a da aiki da menene ɗin da kaza ɗin. Amma inda lissafin ne ma ko tasbihi ne ka zauna ka ƙirga ka ƙirga ka ƙirga yana da kyau, gobe sai ka ga jiya kafi da yawa. To haka Allah ya waffaka mana, Allah ya buɗe mana ƙwaƙwalwar mu ta dinga gane abin da karatu yake nufi. Namu na tsaya za ka yi da wurin tukuna. Wato ma'anar ayatai ne ko? Eh, to idan bayan ka yayi gaba.
Misali yanzu a ce misali na yi raka huɗu huɗu kafin a yi magariban nan.
Sai bayan ban samu na yi kafin bayan magriba da kafin a fara karatu ban samu na yi ba. To saboda ina ƙirga tun da safe zuwa 4 na 3, ina ƙirga saboda samu 17. To shi ban samu na yi ba, idan na zo isha'i zan yi wannan da ban yi ba, zan yi rama da shi.
To nan isha'in ba akwai wani auren ba? Bayan isha dama yana da nashi. Ka gama asara.
Wancan din ya tafi.
Ya to idan za ka same shi? Ka gama asarar shi. Ban ƙi ba inda za ka samu kara ka biya wannan, sai dai ku yi faɗa da bacci, ka je ka samu bacci ku sasanta. Malam bacci gaskiya ban yi raka'a huɗu da nake so in yi bayan magariba ba. Da na tashi hawa disa wannan aibu, ko za ka yi dan gabatar da shi yanzu? To idan ka zauna za ka yi, akwai nazari. Shi kuma yaushe za ka yi shi? Tun da kanka kowane abu na da lokacinsa. In ka sake kuma nazari, in baka nazari karatun da kake zai watse. Tun da nazari ne ya baka wannan ilimin. To in ka daina nazari za ka koma gidan jiya. Kana barin karatu to ka daina ganewa. To saboda karanto ya za ka yi, kyan dai za ku shirya da bacci. Kaga in ka shirya da bacci, to yanzu bacci abin da za a yi sai ka cire haƙƙinka tukuna. Me haƙƙinka? Nazarin da za ka yi, ka duba littattafanka kaf, inda kake jin za ka yi magana kaf, sharhin da za ka je ka nemo kaf, ka gama wannan to sai ka dawo ka kalli bacci. To nan sai ka shigo ajandan bacci, ya bacci, don Allah bacci ina roƙonka ya rai. Al'amartu bi su'i musasanta yau barraka sai ka yi. Daga nan shaiɗan zai gudu isa ka da asubahi. Sai ba dai kayi wancan ba, ba za ka yi sallah asubahi yau ba. Sai ba za ka yi sallah asubahi yau ba. Nan ma sai ka waye gari malam, idan ka kwanta bacci maimakon kaɗan sai ka natsa ka durbuya malam. Sai ka tashi na nema ya baka wala in ba sa ba ka rasa sallah asubahi gaba ɗaya ka yi asarar kayanka. Tun da sallah asubahi in kana sa ta bata da makofi, wayannan na filfilu ne ga farilla ta kuci. Kaga wanda ya fara bin to haka wa'annan lokutan in dai kana da manufa, akwai kana da buri, kana da target wanda kake so ka cika, to dole ku dinga faɗa da lokaci. Daga nan zaka gano lalle ni fa na fi ko asara, nan ko baka fi mu asara ba, kula ka fi mu. Ai in wannan lokaci ya sutule in ba sa a ba shi kenan, in ka ɗauke shi ka kai shi bayan isha, to na bayan ishan ba so kuma ya za a yi da su? Aikin ta kana gama sallar isha to dama akwai rakawoyinta musamman. Ko da ba za ka yi da yawa ba, duk saurin da kake kai ko raka biyu bayan sallar isha. Don za ka ga akwai hadisan masu magana, duk in muka zo hadisin aiki ba ma tsaya mu yi shi. Ai da ko da raka biyu haka bayan isha, musamman raka biyu ne na bayan isha. Har wasu suna ce musu ratibai, Maliku ne bai yadda bai ce ba ratibai ne. Kaga ya yi wannan rafila raka biyu din Allah ba shi ka tafi harkokinka, wancan za a je a yi, an ajiye can inda za a je a ɗora. To a wannan lokacin kaga ai bai kamata ka ɗauko na magariba ba, to yaushe ga na bayan isha. Kuma ya dace yanzu mun sha muna magana a ce a sabo, duk da dai wancan karatu ba na nan ba ne ba, na tsaka na layi ne, a ban na layi a layi. Ka karantar da ahalari, an karanta maka ahalari, amma baka taɓa gwada yin sallan kwana 5 a rana ɗaya ba. Illa nadir. Ran nan wani yaro ya ce ya ga wanda yi, to amma ban sani ba ko dai bai gane maganar da muke ba. In an muka doji yanzu Abbas ka taɓa warewa ka yi wannan sallah kwana 5 a rana ɗaya? A da ni da kai ne, ka san dai ban da aljanna. Da ina da aljanna hankalin kai kwanta ka samu. Ba ma laban da ita. Kai kawa, to kila ko gwadawa ma ka fara ka kasa. Ku je ku jarraba, kun karanta a ahlari cewar wanda yi sallan kwana 5 a rana ɗaya, kai wannan bai zama mai sakaci ba. To amma tunanin ka gwada ma a kwana 5 ɗin nan ka ɗauka awa 24, yanzu rana ta faɗi wajen ƙarfe nawa? Wajen 6.
To kaga yanzu an kwashi abin da aka kana da sauran awa nawa ga sunan gaban karos. Wallahi baka mai dankali ba ka za su kare a banza. In ka daka ka ɗauki na Rabi, balle ka ɗauki na Rabi ba ka ƙirga. Ba ka ƙirga ka zauna haka. To dole in kana ƙirga sai ka ci jasa. Ashe ba na komai. Amma gobe na ji labarin ainihin wanda na sadu da su a cikin gona jila. A wannan ana irin wannan magana ba daidai ba ne ba ka ɓoye. Ya kamata ka faɗi mana. Kaga daga nan za mu san ce kai abun na yiwa. To Allah ya saka wata jatuma bana da ta ga an yi sauka rana ɗaya ta ce a to ni ce halakakkiya. Ya za a yi a gabana ɗaya ɗauki ƙur'ani kawai ya make rabi, ɗayan ya zo ya make rabi? Ashe za a iya sauka rana ɗaya? Mu ne ba ma yi kenan. Wani uzuri za mu je mu gaban Allah? Ga shi nan ɗan da ka haifa ya sauke rana ɗaya. Ashe yi ne ba ma yi. Lalace mutuwar zuciya ce ta kai mana inda ta kai. Wannan na filfilu ba wajibi ne ba a ce dole ka zo kai ba, wanda bai yi ba kafiri ne. Ba faɗi ba. Amma kai in ka dubi da ke neman kuɗi. Don ka ci riban miliyan 1 sai ga 10,000 za ta wuce. Mutum ko zai iya barin ta? Malam Haruna, na Malam Haruna. A'a, ka duba fa nawa ka ci riba. Ba ka eh. Ba za a bar 1,000 ta a ba 1,000 guda da wani kuɗin gyaɗa. A ce ka ci riban miliyan 1 a kasuwa, za ka fita kasuwa sai ga wata riba ta 10,000. Wannan kayan in ka saye shi can za a saye shi 10,000. Ina ga sai ka ɗauke shi ka ce ba ni wannan kayan da Allah kaza, ƙarshen ta hadda kokowa za ka haɗa, hadda dambe za ka haɗa ka don ka samu wannan kayan, saboda wannan kayan a angon ku 10,000 ake samu riba sa take. Zato kake ma kila ma ƙarshen ta ka dawo angon ka tara an fasa, yanzu ya ishe shi ya daina saye. Zuwa ka ce ba komai ba komai, dama sana'an kasuwa ne, ka saya ka ba da wata ranka ci riba, ba komai ba komai, ka je ka je kila da Allah ya dawo. Amma na fila ba. Ah, za mu shiga rahamar Allah.
Allah, wannan mai fito ma sallar kwana 5 a rana.
Allah hmm? Yawwa.
Shin wanda ake bin shi ne ko kuwa?
Eh, wanda ake bin shi ko da ba a bin ka misalin da kai to wai ba a bi. Tukuna mu fara ta kai, kai ma na bin ka ƙarshen ta. Ba ma ƙarshen ta ba, sallolin da kai duka an karɓa. To sannan kuma ƙarshen ta baka tantance yaushe ka balaga ba. Ngo? Sannan kuma ka yi samartaka. Lokacin da ake samartaka nan ba abin da ba a yi. Kana ji kana kallo za ka bar sallah malam, za ka rama ta, za ka rama ta haka manta. To ballanta na ma lokaci ma an sha iskan sai ka ga an bar ta lokuta. To ai kaga mutum ko in kana son ka rama wayannan sallolin yaushe za ka rama? Ba kullum sai kyanta kullum kai sallah biyar. Yanzu shekarar ka 70 da ɗoriya. To yanzu wayannan sallolin yaushe za ka biya su? Sai a lahira? Nafila za a ɗiba. To sai ka gwada cewar hatta da aka ce wanda yi sallah ta kwana 5 baya cikin sakaci. To kai baka gwada aka ga wai ni ina cikin masu sakaci ne ko bana ciki? Ka yi azahar, la'asar, maghrib, isha'i, asubahi, ko kuma ka bi wancan. Tunda wannan ai rashin ƙoƙari ne yasa zaka haɗa har da nafifilu, ka haɗo har da wuturi, har da waye, ka tarkato ka gani. A wuri zaka yi sallah 17, harka 17. 17 nan ba za kana kallon sa kamar ya haba ni ina yin sama da 17, baka ƙirga ba ne ba. Da ka ƙirga ba kullun ne kake samun raka 17 ba. Kullum ba ne ba. Bar wannan kirgin haka. Amma dai ku gwada. Yara ku gwada. Na san ko kun tashi gwadawa ƙarshen ta za ku yi ta da ƙarfin tsiya da Allah alhamdulillah a kaka irin ka yi sallar da kake ganin za a karɓa. Ko akwai sallar da za ka yi ko ba karɓa ba ba komai ka je sallace ta.
A'a, ba irin wannan za ka yi ba. Ka yi sallar da kana ganin Allah yana jin ka zai karɓa, irin ta za ka yi. Ma'anar ayatai ne ma zala siyaƙo, wannan siga ta suratu Ali Imrana bata gushe ba, ita ce dai wanda ake tun farkon suran zuwa nan. Fi hijaji Ahlul kitabi, kafa hujja wa ma'abuta littafi. Fa ba'da an wabbakahum, bayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zarge su bi qawlihi fil ayati sabiqa, afa ghayra dinillahi tabghuna ya ma'ashar yahud wan nasara. Yanzu ku wani addinin Allah za ku nema, kuke nema, Yahudawa da Nasara, ya Yahudu ya Nasara. Me isa kuka kirkiro Yahudanci? Addinin ku sunan shi Yahudanci. Me isa ku Kiristoci kuka kirgo Nasara, Nasaranci, hatta kwanda sunan Nasaranci da sunan Kiristoci, da sunan Kirista, tun da kerarre masu bautan gawa, a sunan Kiristoci masu bautan gawa, ko sallah ko abinci zai ci sai ya zana gawa tare da shi. Ai ba na ƙasashe babu soko mai iri mai bautan gawa kerarre wanda an kashe shi ya ci wulaƙanci aka rataye shi. Tunda a kashe ka a karrama ka haƙa rami abu ne. To wannan da aka kashe shi aka ba a karrama shi ba, aka nemi wani kututture aka rataye shi a jiki, ana zuwa ana kallon shi. To sannan kai kuma wannan gawa ka ɗauka ka saba, ko hoton wannan kerarren ka ɗauka kana bautatawa. Ai ƙarshen dolanci kenan a duniya. Me gawa za ta yi ma? Ka nemi ubangijin wannan gawan, ubangijin wannan gawa, amma wannan gawa ba a bauta mata. To yanzu ku wani musulunci kuke nema, kuka canza sunayen addinin ku koma ba musulunci ba. Fa in qalu na'am, fa qul anta ya rasulana amanna billahi. In suka ce eh wani musulunci muke nema, to kai manzon muka ce a a ni kan na yi imani da Allah, shine musulunci. Da ku na harko kuna kallon shi. Fil aya ta'limun li rasulillahi sallallahu alaihi, akwai karantar da annabi walil mu'minina da karantar da mu'minai aqidatal imani as-sahiha, na gaskata Allah. Akwai karantar da aqida, ka riƙe Allah kadai, baka bautan gawa, baka bautan kututture, baka bautan ruwa, baka bautan saniya, Allah kake bauta. Saboda kana akwai da aqida me aka kace amanna billahi wa ma unzila alaina allati ahabbaha Allah, wanda Allah yake so, lahum liyakmilu biha, don su samu kammala da wannan imani aqida, wa yas'adu, su samu rabauta a can alahira alaiha bi idnillahi ta'ala. Sai ce fa qul anta ya rasulana. Ha, mu ma kenan, tunda shi annabin da ya tashi bai ce amantu billahi ba. Kaga amantu billahi kadai gaba ɗayan mu, shi da mabiyansa, amanna billahi wa ma unzila alaina khassa min wahayin, na wahayi, wa shar'in, da shari'a da aka saukar mana. Wa amanna bima unzila ala Ibrahima, mun yi imani da abin da aka saukarwa da Ibrahim, tunda aqida annabi Muhammad aqidan Ibrahim go hanifan musliman wa lam yakun minal muslimin minal mushrikin, khalilir Rahman Ibrahim. Wa ma unzila ala waladaihi, da abun da aka saukarwa ‘ya'yansa biyu, Ismail da Ishaq, kakan Larabawa, kakan Banu Isra'ila. Wa ma unzila ala Yaqub, shine Isra'il, shine Yaqub, wa auladihi al-asba, da ‘ya'yansa jikokin Ishaqa ko jikokin Ibrahimu.
Wa amanna bima utiya Musa, kuma mun gaskata abun da aka bawa Musa min at-taurati, tunda daga Allah take. Iyakace an tsayar da aikinta. Wa Isa ibn Maryam min al-injil. Wato addini nan dai da ya zo daga sama. Imani daban, aiki daban. Ana iya da an yi aiki kaza, yanzu an soke an koma aiki kaza. Wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim, da abubuwan da aka bawa annabawa daga ubangijinsu kuma duka. La nufarriqu baina ahadin min anbiya'ihi, ba mu raba tsakanin annabi daga annabi. Mu ba za mu yi na Yahudu ba, mu gaskata annabi, suka gaskata Annabi Musa, suka kafirce da Annabi Isa, suka kafirce da Annabi Muhammadu. Ba za mu zama irin na Kiristoci ba, sun gaskata Annabi Isa suka kafirce wa Annabi Muhammadu. Mun yi imani da annabawa kaf. Iyakacin an ba mu labarin annabi ana da 124,000 wajen za a ce kawai, ko sun haura ko ba su haura ba, amma a Alƙur'ani 25 aka gaya mana. Aka jero su na ga Arafi ne ko aka jero su aka ce fa bi hudahu muqtadi. Tilka hujjatuna kenan. Ane da shiriyar sa kai ma ikoyi da su. Wannan guda 24 to an ɗebo abubuwa an ce a koyi da su, irin haƙurinsu, gwagwarmayansu, dagewansu, rashin haɗin kai da kafirai. Ba ce a haɗu ba, ina masu duwa, ina Muhammadu Sani. Ainihin ba su haɗa kai da ainihin ba su ce to duk ɗaya ne ga wancan da wannan zo a haɗa. Ba su taɓa haɗa kai da masu bautan gumaka ba. Kaga mai bautan gawa ai mai bautan gunki ne. Ta ina za ku iya haɗuwa? Oh, wai na shi. Min anbiya'ihi bal nu'minu bihim. Mu muna masu imani da annabawan da Allah ya aiko kaf. Wa bima ja'u bihi. Fala nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. Kama hiya halukum, kaman halinku ya ma'asharal yahud wan nasara. Wa nahnu lillahi ta'ala muslimuna, wa nahnu muslimuna lillahi ta'ala. Mu masu miƙa wuya ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala sai yadda yi da mu. Maganansa ita ce magana, haninsa shine hani, umurninsa ne umurni. Shine da'atuhu fi ma amara, tasdiqu fi ma akhbara, tarku ma naha anhu wa zajara. Wala na'budu Allah illa bima shara'ahu lana. Ay munqaduna muti'una, masu ba da kai ne, masu biyayya ne mu. La na'buduhu bi ghairi ma shara'a, ba mu da'a ga Allah ba da abin da Allah ya tsara ba. Sai wancan karatun mu na cewar yaushe ne kuma ya sake maimaituwa cewar Allah bai bar wani ya tsara ba. Saboda idan aka bar mu muka tsara za a samu saɓani. Dan haka sai yadda ya tsara za a bi shi. Wala na'budu ma'ahu siwahu. Hadha ma'ana al-ayatu al-ula الرابع والثلاثون والثمانون. أما الآية الثانية 85، فإن الله تعالى يقرر ينا تبتد أن كل دين غير الإسلام باطل. Duk wani addini da ba musulunci ba da ba, wannan addinin ƙarya ce. Musulunci da kaɗai addini. Wa anna man yatlubu dinan, wanda duk ke neman wani addini can gairal Islami, lan yuqbala minhu, Allah bai karɓan addini. Ai ku dubi wannan wanda ya tafi yana neman addinin na nuniyan nan. Ku dubi inda ya barbarce. Ai abin da ya ja masa kenan. Ya bar Ahlus sunna, ina barin Ahlus sunna yana da ya dawo kan Ahlus sunna sai ga sunna ta bata. Sai halaka. Amma da farko ya gane sai je tambayi batattu. Lan yuqbala minhu bi halin wa yakhsiru, wannan mutum zai taɓe fil akhirati khusrana kabiran. فقال تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Akwai na haruko. روى الإمام أحمد عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تجيء الأعمال يوم القيامة Ayyuka za su zo ranar alkiyama daban-daban. Fataji'u salatu fataqulu ya rabbi ana salatu. Ya Allah, ni ce sallah. Za ta zo ta yi magana, duk hissiyat menene jamadatun nan suna ji suna gani, za su yi magana. Fa yaqulu innaki ala khairi, kina kan alheri. Masha Allah ala barakatin anti. Wata ji'u sadaqa, sadaka ta zo ala ra'siha zakkaku. Fataqulu ya rabbi ana sadaqatu, ni ce sadaka. Fa yaqulu innaki ala khairin. Thumma yaji'u siyamu, sai azumi ya zo. Fa yaqulu ya rabbi ana siyamu. Fa yaqulu innaka ala khairin. Thumma taji'u al-a'malu, sannan ayyuka daban daban su zo. Kulla dhalika wa yaqulu Allahu ta'ala innaka ala khairin. Gaba ɗaya sai dunkulen musulunci ya zo. An tattara komai. Me ala akhbiruka bi malaki zalika? Ko a hadisi al-islamu menene? Eh? Ra'asul amri. Al-islamu ra'asul amri. Saboda kana musulunci gaba ɗaya shine komai. Da ka sai ga musuluncin ɗungurungum da ayyukansa. Ai sa koma magana ko ƙa'ida za ka ce to akan ƙa'idar musulunci. Saboda kila ka manta wata ƙa'idar. Ana gano kaza ba ka ce a dama mun ce da kai akan musulunci mina kaza shi ma musulunci na yi shi. Ala khairi. Yaji'u al-islamu fa yaqulu ya rab anta as-salamu wa ana al-islam. Kai ne amince, sunanka assalam, kubutacce kubadi ne ko musulunci. Yau da haka nan kai da bol abu nan su aljanna ma sunanta darus salami. Lahum darus salami inda rabbi. Izifi ne ko sumuni ne? Izifi ne ko kan izifi ne? Ina alamomin ne? Dan fara kiran suna ba. Fa yaqulu Allah ta'ala innaka ala khairin al-yawma bika akhudhu wa bika u'ti. Yace kana akan alheri a yau, ainihin bika akhudhu, da kai nake karɓa. Allah baya karɓan komai daga bayinsa sai musulmi. Akan musulunci ake. In kaga an baka to ka cancanta a biya, to a baka wani abu, to kai musulmi ne. Daga inda kai musulmi zai ce ba musulmi, to ba maganar hisabi ko ma gefe ta na an gama naka. Saboda karan da shi ne in ka ɗauki wani addini ba musulunci ba, ba za a biya ka ba. Sharaɗin a biya ka musulmi ne kai. Saboda haka nan bika akhuzu, da kai ne nake karɓa. Sai mutum ya ba da kai ya yi yadda kake sannan ake saka masa. Wa bika uti, da kai nake badawa. Ko da wancan sai zama kamawa, wanda bai yi ka ban kama shi, wanda yi ka in bashi. Wato dai musulunci da za a yi hukunci sharaɗi ne, kamar ne a ce maka limanci sharaɗinsa musulunci ko. Saboda kanan da ba ma yadda za ka fara shigowa cikin kai ba musulmi ne ba. قال الله تعالى في كتابه: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. An ce ana rubuto hikayoyi magana magana, wata rana arna sun so su buga littafi a wani gari daga cikin garuruwa, suka nemi izini aka ba su, da suka buga sai suka cire kalma ɗaya. Kalma ɗaya ta rusa musulunci. Wa man yabtagil islam dinan falan yuqbala minhu. Suka bugo Qur'ani aka bi gaba ɗaya, malam sai aka zara sun cire gaira gainun da ya'un da ra'u. Shikenan gaba ɗaya Qur'ani ya zama wani abu daban. Duk wanda ya ɗauki musulunci addini to ba za a karɓa ba.
Shi isa ba aminci Ƙur'ani a hannun arne. Ko ƙaƙa Ƙur'ani ya fito daga ainihin Saudi, ya fito daga ƙasashen Larabawa. Makka, bugun Makka nan, bugun Madinan nan, to ka fifita shi daga kowanne. Allahumma illa Turkawa, saboda nan ma halifa ya zauna a can. To ko bugun Turkawa bugun Makka ne. Amma wani Alƙur'ani daga Ingila, wani bugun Ingila, an masa design, an masa wane ne, ka gale shi da. Ko da an gani an gama, an gama dubawa, an gama ce ni da ba ne na can ɗin. Na fi gamsuwa da shi. Ko bugun America. Bugun America ce Ƙur'ani kuma a America. Tun musuluncinsu, malam ka gale su ma. Mutane nan wanda yake zuwa can da wanda ke bibiyar gazawul fikiri da dama fa akwai masu zuwa ziyara, kiristoci ke tarasu, yan gazal fikiri ke tarasu, dandanan a yi masallaci, a yi wane ne, sannan a zo ana zuba larabci. Gashi mutum da a America larabci, ana khiriji jami'atul islamiyya, ana khiriji jami'atul Khartoum, ana khiriji jami'atul Azhar. Haka na za su tare kowa duk malamai ne. Wannan ya fito daga Madina, wannan Madina yi, wannan Sudan yi, wannan menene, alhali duk kiristoci da duk anna ne. A ta da masallaci lokaci guda ka dawo ka ruɗe kana cewa kai ba inda ake musulunci sai America. Sai haka suka gaya ma, kuma kai ka yadda, amma abin da sakel. Ina ga ko gazul fikiri ne ko menene, wani dan America ya taɓa ziyarta ta. Amma asali ba wuri na ya zo ba, ya zo gari ne wurin wasu abokansa. Daga nan sai yake musu ina jin labarin Algarkawi zai zo ya ga Algarkawi. Ya zo ya same ni, muka gaisa muka ce kai ne Algarkawi? Ce ni ne. Ya amma na ce masa to kaza kaza ya lamarin kai ke, na ce gashi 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 yadda ke ce Algarkawi kana cin wannan wahala, me isa ba ka rubuta takarda ƙasashen Laraba su zo su yi maka masallaci? Sai na ce a'a, ba su zo za su yi min ba, ban hana su ba da suka ba su zo ba balle in hana su, sannan kuma ban roƙe su ba gaskiya, ba su yi laifi ba. To ni ne ban roƙa ba. Yace amma da ka rubuta musu da za a zo a yi maka wannan wurin a gyara shi. Na ce ina son mu ma mu koya. Yanzu in mun je lahira, shin su ne za su je aljanna, su kaɗai za su je aljanna ta hanyar ginin masallaci, mu kuma me za mu yi da kuɗin mu? In na tara kuɗin mu mai ina zan kai su? Yace kana da gaskiya. Muka gama duk tambayoyin da zai mun, da ƙarshe ice to. Ya rantse da Allah sau uku, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, shi Madina yayi. Ana abduka in shi'ita ta'khudni wa in shi'ta hammilni al-a'mal kul in shi'ta bini. Wallahi na zama yaronka, in ka ga dama ka sayar da ni, in ka ga dama ka yi duk abin da kake buƙata da ni, wallahi na gamsu da abin da kake yi. Me kake so? Malam ɗan taliki na ya ɗaure ni. Na yi shuru na kalle shi jim. Can Allah sai bani wata hikima. Sai na ce abun da nake so a gare ka shek, imin du'a'i. Ice shi kenan, shi kenan, shi kenan abin da ke so a gare ce shi kenan, ya fashe da kuka. Yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka sosai. Ina kallon shi da hawayensa ina zuwa cikin gemunsa. Ya gama. Shi ne yi min du'a'i. Muka fito ya keɓe ni. Ya ce malam, uwata Kirista ce, ka roƙi Allah ya musuluntar da ita da jin sha Allah. Na yi a nan na ce zan ci gaba da yi. Har yau ban sake jin ɗuriyarsa ba. Ko itoro wani gaisuwa, ko itoro menene. Shawari ya kayan shi. Kila ina ganin da a ce da an yarda na ce masa ina son a gina min wannan masallacin, la'alla tunda ya ce komai in roƙe shi. In ce ni du'a'insa nake so. In yi wannan aikin da hannuna, da ni da ‘yan ‘ya'yana. Ma'ana ‘ya'ya yara na waɗannan ɗin nan. ‘Yan ƙauyen nan daban-daban, yare daban-daban, ƙabila daban-daban, ko da an ce ƙabila ba yare ba ne ba.
Menene daban-daban mu haɗu mu ma a ce mu yi masallacin mu da kanmu. Gashi kuma Allah ya mana. Amma ka sake mutanen nan su zo su nuna ma addini, su nuna ma kaza, su nuna ma kaza. Inda wani abu abun ne ba ka taɓa gane shi sai bayan shekara kila 100 ko 1000. Ya riga ya binne shi a wuce. Amma zo mu yi sallah, zo mu yi azumi, zo mu yi menene, zo mu yi kaza. Ko ka yi aiki ba mu yadda mu damƙa ma aiki mu kai mana daga farko har ƙarshe ba. To ko mu me za mu da kuɗin mu? Kana yi ta nan muna yi ta can. A haɗa. Ce innaki ala khair. Saboda haka nan musulunci shine addini. Kuma gudu ba shi makirci kalba uku aka cire ta zama matsala. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Wannan naru ina ya taso daga can wa man yabtaji ko aya da ma an fassara ta. Alladhina yukhsiruna anfusahum. Har ba na manta ina Isma'ila, Isma'ila kanin Ibrahim Badamasi. Ya kalli Isma'ila ya ce wallahi na san wannan yaro ya kama da kanina. Dila shi Isma'ila ya manta. Ba a ɓoye ne ya zo. Ya kalli Isma'ila ya ce wallahi na san wannan yaro. Lokacin Isma'ila kuwa yana masallaci da gaske. Komai na shi ina masallaci. Yanzu dai ma bai san wani abu Isma'ila ba. Ya gaishe a hanya ce wannan ma shi ma nan yake, shi ma yana zuwa nan. Na ga wani bako ya fara zuwa masallaci. Ko babu sai baka faɗa masa. Don na san ko dai yana ji na ma wannan maganar kamar an faɗa masa kunna. Ya zama bako yanzu. Amma da Isma'ila ya sai ka ce da ƙasar masallacin nan na jin aka halice shi. Isa bai iya fita ko ina. Ko mitin aka yi wa zai yi kaza a raba aiki. Ya ce inda ba a samu mutum ba, duk inda ba a samu mutum ba a sami aure. A bashi nashi, a bashi na mutane. Shi duka bai da gefe. Allah sarki Isma'ila na tuna kila zai iya tunawa akwai lokacin da accident ya yi ko? Accident ya yi, ya ji ana karafkiya sai ke ce Abu Dujana, a ba Abu Dujana ba. Abu Mihjan ne ke ko? Eh? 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 Abu Mihjan wanda ainihin ya je ya sha giya za a yi faɗa gobe aka ɗaure shi kuwa. Shi mugu lalatacce bai shiga mana yaƙi. Allah na taimakon mu ne da waliyin Allah. Aka dankara shi a kurkuku a haka haɗa masa an hannu da ƙafa. Malam ya fitar kuwa ana faɗa malam ya dinga jin makamai na karafkiya, ya dinga jin takubba na samun juna, ya ga wuta na tashi a jikin takobi ya kama kuka. Ya yi kuka, ya yi kuka, ice mata oga dan Allah ki sake ni. Wallahi alƙawalin Allah. Na miki alƙawali idan na mutu shikenan kina da uzuri, in ku ban mutu ba zan dawo da wuri ki mayar da ni. Oga ma bai sanin na je wannan yaƙi. Ta ce in fa kafa ka saba alƙawali. Ya ce ban saba alƙawali ba, na rantse miki da Allah. Ta kwance shi. Ya ce ban wannan dokin, ban dokin oga, godiya oga. Ba ka godiya oga ce shi yaran ga ta hau. Ya kwaɗan talukin nan ma ya je ya dinga bari, ya dinga bari, ya dinga bari. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da shi, yaƙi yana ƙasa ya sutale. Ya dawo gida aka ɗaure godiya ya koma ko aka mayar masa da sarƙarsa. Shi ne oga ya dawo daga yaƙi ana ba da ya ce kai na ga wani mala'ika mai kama da wannan karen. A yaƙi. Ina faɗa usulubinsa tun da kowa da faɗansa. Wani kansa ƙasa yake yana faɗa. Wani kuma kansa sama yake. Wani ga irin salonsa, kowane kana iya gano salonsa. Wani bahago ne, wani badabi ne. Yace wancan mala'ikan malayin da ƙasar faɗan abu mai hijab. Sai dai da ke shi kare ne, idan an ɗaure shi abin da. Sai aka fashe da dariya. Kuma na ga wata godiya mai kama da godiya ta. Mala'ika yake a kai. Mala'ika. Amma na ai wa'annan ba zama haka. Ba zama ai dole ba komai da shi. Duk wanda inda zai kansa haka ake ce ba kula da shi. Mana a ƙarshe dai sai aka yi masa dariya ya ce me kuke dariya? Za ka ce shi ne.
Ya aka yi ce to ya zo haɗa ni da Allah sake shi. Kuma ga ana ta kashe jama'a. Ana ta karafkiya da makamai, malam kuka yake yi, na sake shi na ba shi godiya. Sai ce to shi kenan, daga yau ban ƙara ɗaure ka kan shan giya, ka je in ma za ka shanye giyan garin na je ka shanye kai da Allah. Ya ce in Allah da ni kuma daga yau na daina shan giya har abada. Dan dama abin da yasa na kan sha giya ya yi min bulala, in an min bulala Allah ya gafarta min kenan, an min haddi. Gobe mai ƙara sha. To abin da Ismaila yake nan yana kwance akan gadon abin da yake ji, ai ji ana karafkiya da kwanuka. Faffaffafa ana ɗiban itatuwa a zubar. Ismaila ya kama kuka sai da maman shi ta riƙe shi. Kuɗi dai bai kawo. Yau ga Ismaila sai ya shekara bai kawo da abin nan. Ana ga kowane ƙwaron masara bai leko. Ina raɓewa gefe-gefe da kasa mara gaskiya. Sallah a sace ikenta. Ina zuwa ƙwara to a ce ido su Isra'ila sun ƙare a bara. Su ne fa dakarun ƙarshe. Yaushe ya tsufa ni ban ajiye ban yi ritaya ba zai ritaya. Ni ne uban shi ban yi ritaya ba. Duk karewa ku. Za ku ci gaba da kare ƙarya. Kawai dai in kuna yi masa nasiha, akwai masa nasiha. Don ba za ku so ya halaka ba. Amma Ismail an yi zamani. Wacce har an yi zamani an gama Ismail. Yaushe ya zo, yaushe aka haife shi? Kadda zai ritaya. Sai na Ismail kuma sai gyaran Allah. Kila Allah ya sa wannan munasaban. Inda rabon ta dawo da shi, kila ta dawo da shi ko ya daɗa dulmewa ya sake tserewa. Ta aiko ko ana kallon shi fa abu da ba wai zaka ɗauka ban ganga ban san da kai ba, ina sane da kai. Wata rana haka Allahnka zai bayyana. Duk tsofaffi tsofaffi na wata rana ka za mu je ba tsofaffi ba fa na shekaru ba. Yaran da aka taso da su suna hamasa. Sai isa Dr. Aliyu yake ya ce wallahi ba abun da nake duka tsoro za mu yawa. Kila ba ku gane ba ku maganin daidai ina ta mai ta ba ku gane ta ba. Me yake cewa ainihin ayan an yi ta da na haramta ko? Allazina yaksiruna anfusahum, wanda suke asaran rayukansu wa ahlihim da iyalansu gaba ɗaya yawmal qiyamah. Tunda wanda ya tafi wuta ba shi ba matarsa. Mata da ta wuta ba ita ba miji a can. Kullum azaba ne. Duk wannan daɗi a zahabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Duk wani daɗi na ku ya so laifi. Idan mutum ya shiga wuta ba shi ba mata, kai na za ka samu wata. Mutum na cin wuta. Wani a sa masa haɗiyan duwatsu, duk inda ga dutse ya haɗe, duk inda ga dutse ya haɗe, cikin nan ya girma. Duwatsun nan su shiga cikin cikin su ƙyanƙyashe su zama manya-manyan macizai. Ya zama ƙatoto kaman me yake da suna kaman tanki. Shi kuma gashi turtsitsi in ya juya cikin ya ja shi. To saboda kalan wannan yaushe wacce mata ce za ta yarda da shi, wacce mata ce miji zai je ya neme ta haka? Daga wuta zuwa wuta. Ana cikin wuta ana shan azaba ce a tafi break. Dan aka tafi break nan bala'i ya kai bala'i a wurin break ɗin. Idan aka kawo ruwan da za a sha da za a kurɓa shayin can, in mutum ya sha da hanjin za su zubo gaba ɗaya. Sannan ga zakko. A kawo abincin zakko mutum ya ci ciki kama tafasa. Ya tsitsinka hanji shi ma hanji ya dawo. Daga nan a ce to yanzu menene, bari a jarraba su ta wajen ƙazanta, a ebo kwata, a ebo yadda kasan kayan masai. Ba da abun da za a ci, amma na can ya fi masai. Saboda domin shi can wancan ruwan fate-faten mai gasa, shi wancan fate-faten da za su sha ainihin abun da ruwan da ke bullowa ta farjin mazinata.
Mato takan mace za ta dinga zub da wani irin wani ruwa mai ɗoyi. Duk cikin wuta hatta kwanan kwanda wuta da shi. Namiji ma haka mazakutarsa zai dinga zubar da wannan ruwan. Sannan ana azaba a wuta, a yi amai, ana gumi, gumin ya tafi gaba ɗaya, shi zai yi kwari ya dinga tafiya ya samu yi wani ƙaton rafi, ya yi wani ƙaton tafki maimakon kausar. To su kuma ga inda za ta tafi za a dinga ɗebowa, ga tsutsotsi a ciki, wuta ba ta ƙona su. Ga ɗoyi a ce sha, shi dai shayinka ko shi ne yagwat ɗinka. Sannan ga azaba an bata biyo ba, kila ana riƙe da wani kayan azaban da kwanda ka sha wannan yafi. Idan mutum ya ɗaga ƙoƙon ainihin ya shwil wujuhu bi isa sharab fasa'at murtafaqa. Kuma nan za a zauna haka, an gama ta yanzu an gama break, a koma azaba. Haka za a sake komawa. To da haka mutumin da ya asara wannan rayuwa, wannan ne lokacin mu jama'a, mu yi amfani da wannan lokacin. Shi oh, ana ce mu yi lafiya ta fi duniya da abin da ke cikin ta, ni dai ban yi ba. Ana gama mutum ya ɗauki maganan ba komai ba. Tambaya da daga da shi farilla ne nafilan nan shi to shi kenan, ni fala azidu wala anqus, na ɗauki wancan hadisi yawmal qiyamah. Wa dhalika huwa al-khusran al-mubin. Wannan ita ce asara, ba faduwan sana'a ba, ba boca ta fito ba sunanka ba, sai ka sake bi ka sake rubutowa. Ba bota ta fito an zabge kuɗinka ba, hankali ya tashi. Ina za ka ƙara, za ka je za ka yi shari'a da gwamnati? Hayin gwamnati ta cuce ka sai Allah ya sa. Ba ka yi shari'a da ita. Da wanne kuɗin za ka ɗauko lauya da za ka yi shari'a da gwamna? Mafi sauƙi ka gudu ka bar su ka koma da ko abinka, ka samu abin da za ka ci, shine mafi sauƙi. Balle federal ta yake ma kuɗi. A sai dai kabi, sai dai du'a'i, Allah ka karɓo min haƙƙina, da Allah ku sani cikin du'a'i, Allah karɓo min haƙƙina daga hannun wa'annan azzalumai. Ka ga bauta Allah kawai ka huta kanka, wancan za su biya ka. Wannan shine hidayatul ayataini, shiryatarwa da take cikin wa'annan ayoyi guda biyu. Na ɗaya dai, la yasihu imanu abdin yu'minu bi ba'd ar-rusuli wa yakfuru bi ba'd. Imanin bawa baya inganta, bai kyautatuwa. Ina yan usulul fiqh, me ahkamul wada'iyya ko menene menene as-sihhatu, haka dole ba ba. Yawwa, sahihu as-sihhatu wal fasadu ko al-batilu. Saboda kana ahkamul wada'iyya su ma biyar ne, ban ce a kawo sauran ba. Nan dai guda biyu na kalma ɗaya ce ba ta zo siha. A sha ibada ma akan ce mata siha. In wancan wada akamul mai suke da suna taklifi, an ce wajibi, mandubi, mubahi, haramun, makaruhi, taklifi. Sai ka ce to ai akwai wada'i. Daga cikin wada'i akwai sihhatu, akwai al-ibtalu ko batal ko fasadu. To wannan ainihin la yasihu imanu abdi, imanin bawa bai inganta ya kyautatu a karɓe shi, ya zama ya kamar yadda za a ce ciniki ingantacce, kaga za a biya, za a aiwatar da shi. Ciniki ɓatacce kaga ba za a biya ba, ciniki dole a warware shi. To wannan imanin bawa bai cika, ma'ana bai ma ko inganta kwata-kwata bi ba'dar rasuli wa yakfuru bi ba'dhin. Dole sai mutum ya yi imani da manzanni gaba ɗaya. Kama la yasihu imanu abdi, kaman yadda imanin bawa bai inganta ya uminu bi ba'di ma anzalallahu, ya yi imani da sashi kaza daidai da kaza ya yi da shi, kaza kan bai yadda da shi ba. Ala rasulihi wa yakfuru bi ba'dhi. Na biyu, al-islamu huwa al-inqiyadu wal khudu'u lillahi ta'ala. Ba wai ma'anan fassara musulunci zaman lafiya. Go islamu shine mai kuke cewa Da wancan yaren. Zaman lafiya ba shi ne ba. Wannan kuskure ne wannan fassara a sarari. Ba ma'anan musulunci zaman lafiya ba, ma'anan musulunci ba da kai. In tashin hankali ne, musulunci ba su tashin hankali, amma ba shi ne fassararsa ba. Musulunci ma'anansa ba da kai. Ka sallama rayuwarka wa Allah sai yadda ya shirya ma. Ba za ka yi tafiya irin yadda kake so ba, sai tafiyar da Allah ya nuna ma ka yi. Ka fara da dama, ka tsaya da hagu. Ɗaki za ka shiga abin da za ka shiga da shi, masallaci da yadda za ka shiga, bacci da yadda za ka yi. Dole wannan ka miƙa rayuwanka ga Allah gaba ɗaya, shine musulunci. Huwal inqiyadu wal khudu'u lillahi ta'ala, da yin da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa yatanafa ma'a takhayyuri, yana kore juna tare da zaɓi, bai haɗuwa da ba zaɓi a musulunci. Baka da ‘yanci, baka da hurriya, babu ita. Abdun kake mamlukun la taqdiru ala shay'in. Yatanafa ma'a takhayyuri. Ane musulunci na koruwa in aka sa zaɓi a ciki, babu zaɓi. Baina rasulillahi, ka zaɓi wannan manzo kamar wancan. Wa wahayihi ilaihi. Uku, butulanu sa'iril adayani, ɓacin sauran addinai. Duk addinan nan ɓatattu ne, ba a haɗa kai da su. Ya za ka haɗa kai tare da ɓatacce? Ko ce a ce kana da dinariya, wannan na da marmara, an haɗa a raba? A'a, haiko amma wayo, sai dai wannan baka san zinari ne ba har da kai da ma ko a haram. Amma da ka san zinari zinari ne, da ba za ka yi da haɗa shi da marmara ba. Duk da marmara tana da amfani, wancan ko nasu baɗilo ne, bai da amfani. Kamar a ce maka ruɓaɓɓen mataccen raƙumi, raƙumin ya mutu kuma ya ruɓe, ko kafiri bai cinsa, balle musulmi. Mushen raƙumi ne ruɓaɓɓe, lahamu jamalan gassi ala jabalin wari. To har zuwa ƙarshe. Sai da kanan musulunci ne ba a haɗawa, ba yadda za a yi a haɗa. Matun Fatiha. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. Aka sa full stop. Ghairil maghdubi alaihim. Ban buƙatar su wala dallin. Sai kuma suka kira ka, zo mu haɗa kai, zo mu haɗa kai, ka je ka haɗa, ce baka san abin da kake faɗi ba. Wannan nuna iyakacin jahilcin ka ga addini. A ina za a haɗa kan wanda nashi ya ruɓe naka mai rai? Kuma mu haɗa? Ha, mai haɗawa ku je ku haɗa. Ku da Allah can. Butulanu sa'iril adayani, ɓacin sauran addinai kaf. Wal milal da aƙidoji siwa addinil Islami, in ba na musulunci ba. Wa millatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nan za a haƙura ku. Da dai na so mu ƙara. To amma he ban ɗiba da yawa ba, na so saboda mu ƙara ne yasa na ɗebi, kuma gashi nan haka Allah ya kaddaro. Rabon kenan. Inda mai rabo rana ita yau ma haɗu, wanda kuma ya mutu to. Ina da niyya tun ana kullum ana ai an haɗu, wata rana in an watsa ba za a dawo ba. Me aka yi? Ha?
Wajen magana kirge sallah, wajen magana ƙirga nafila.
Eh.
Misali, yanzu kamar yadda ka buga misali, a ce aka yi kafin kira sallah isha'i, sai na yi raka'a huɗu, sai kuma ka je kafin ka fito sai wani abu ya riƙe ka. Idan na fara na yi ya wuce huɗu, to zan iya ƙirga shi a madadin wanda na rasa ba saboda tafiya, kirgan ya yi daidai, ko kuma a'a zan na gaba ko da wani abu zai tare ni?
Nan gaba dai wancan sai ka ƙirga da gaba. Ni abin da ke so nuna maka wannan lokacin ka gama asararsa. Bai yanzu ba za ka yi aikin jiya ba. Tun da yau da nashi. Wancan lokacin da na yi yanzu ga na yau. To yaushe za ka yi aiki? Idan ka rasa abu ka gama asara. Shi isa ake yi saboda kirgawa zai za ka ba za ka taɓa idan lokacin ya wuce ba. Kuma in ya wuce za ka yi nadama, za ka ce jiya ba. In yau ya wuce gobe ba zai wuce ba. Amma in ba haka ba ka lokacin zai ta wucewa.
Haka za ka yana ta wucewa, yana ta wucewa, dole ka yi asara. Kama san ka yi asara wani ilimi ne daban, kuma bai karɓuwa, bai karɓuwa. Jiya jiyan nan ta gama wucewa. Yau in ka ce za ka yi aikin jiya, to na yau ka bari. Allahumma in ba sallar farilla ba. Wannan kuma sallar farilla ka ga na filfilin ka za ka bari ka yi ta. Tunda ta fi muhimmanci, karama ta farilla. Amma in lokaci ya riga ya so ta lema, baka ji ba, to yanzu lokaci yayi da zan fassara, da zan kawo muku magana Ibn al-Qayyim. Ida'atul waqti ashaddu min al-maut. Ai kun haddace ta. Asarar lokaci ya fi mutuwa. Lokacin ka wuce baka da mutuwa kai yafi. Tunda an ka riga ka mutu ba za a maka hisabi da wannan lokacin ba. Amma kana zaune za a ma hisabi da wannan lokacin. Shi isa yake cewa asarar lokaci ya fi mutuwa. Ilimi ne, imani ne, wato kula ce har ta kai kana iya asarar lokaci. Amma in ba ka kula ba ka san ma kana asara, tsammani kake kana amfani da lokutan ka duka. Amma lokacin da ka fara ba su wannan za ka gano ba ka amfani da lokutan ka. An yi asara da yawa. Ɗan dama dama kai, yaro ne kai. Amma ka ga makwacinka da ni, in an yi nan haka, namu asaran ya fi naku. Idan kuka yi kuka akan wannan, mu ya kamata mu yi kukan jini. Idan ku kuna hawaye, mu ya kamata mu yi kukan jini. Ku za ku yi idirakin asaran da kuka yi a yanzu har kuka gano kun yi asarar. Sai dai musiban kuna gafale. To kuma ƙarshen ta muka biyo ku, mu muka gafala. Illa yanzu ne muke ta tunanin a gane, hatta ganewa yanzu misali, mu uzamin mutane ba sa son maganar nafilan nan. Ba sa so. Musamman lalatattu ba sa son maganar nafilu. Ba ka gani a tarawihi in zo da kyar mutum yake tarawihi, dama ta zo ba irinta. To wannan lokacin shekarar ma gaba ɗaya kamata ka yi amfani da shi. To na tarawihi ma yadda baka iya wannan ba, tarawihi ma baka yi. Saboda kana in kai asaran wannan lokaci ya fita, kai ya zanto ka yi nafilar ka kafin a ce sallar magariba ko bayan sallar magariba hawadisu suka gitto maka ka tafi. To idan ka dawo bayan isha za ka biya wancan, to na bayan isha fa. Can dare kana maganan can dare za ku yi abun nan, ya za a yi na filfilunka duk ka yi su da daddaren, ka ɗan raɓi bacci, ka ɗan fauci wani abu. Don wajibi ne ka san adadin awoyin da kake bacci. Lokacin in yayi ka ba wa jiki haƙƙi, ka kwanta ka yi bacci ce to amma yanzu jiya na riga rai na ci bashi. Da Allah ko za a ɓantara min daga cikin lokacinki ta inda ba zan yi asaran can gaba kuma kada in je in ɓantare wannan lokacin a waye garin samu matsala a can gaba. Don Allah a ruwa min asiri yau, a ɗaga min ƙafa, a bani minti 30. Ina son in yi raka 8 in ya ɓantaru. Amma in ka ɓantara ka ga ka rasa asubahi, subhanallahi. An yi babban asara. In wannan lokacin ya sutale maka ba wani lokaci. Baka ga Allah ta'ala sai da ya rantsa da lokacin kansa ba. Duk karatun da ake naka ce muku ba kwa ganewa. Ala ra'asikum ni ma ba ganewan nake ba. Rashin ganewan yanzu nake ganewa, za ka gani ba rabance muku haka ba, bana nake ce muku haka. Sai bana na gane. Ba ana ce wal asr innal insana lafi khusr. Tsofaffi suka kalla, masana suka kalla, malaman alqur'ani suka kalla, ala ra'asihim Imamu Shafi'i ya kalli surar na zuwa ƙarshen ta ce, oh, da ma Allah bai saukar da wani abu ba a cikin Qur'ani, wal asr ta ishe mu. Daga shi da bai magana ba, mutane suka ce suna tawili, kila kaza yake nufi, kila kaza yake nufi, kila kaza yake nufi. Shi ko Ibn Qayyim da ya fassara nashi, ai kaga shi ba a jar, ba wani tawili da aka bashi. Da ya ce Alquran mai yake da suna an saukar da littafi guda 114. Shikenan 100 nan aka shigar da su cikin hudun nan, duk suna cikin hudun can. Hudun nan an tara su a Alqur'ani.
Ƙur'anin nan an tara shi a cikin Fatiha. Fatiha nan an kulle ta kalma biyu: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To malam, yi mana bayani yadda kai. Sai ke ce wata maktaba shamila. Masu kwamfuta, ka duba, an ka ɗauko shamila kana duba, tun kana gane za ka daina gane ga tafan hasan yawa. To hakan nan da ya tashi ya ce to shi kenan ku zo. Kalma biyu ne ko na ce muku to ga ku zo ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Ya ɗauko tarihin duniya a ciki, ya ɗauko menene a ciki, ya ɗauko wane ne a ciki, ya fitar da littafi in ka duba girmansa wanda aka haɗa su guda guda ɗaya ya kusa girman, ya mafi girman Ƙur'ani. Madarijus Salikina. Ka dubi irin naka ƙaton nan. Ka yi, ka yi, ka yi, ka zauna baka je ko ina ba. A kansa ya fitar da wannan abin nan, wa'annan duka za a cire su a wurin. Ai kaga ba maganan da da shiru yayi wannan magana za a ta cewa me yake nufi. Ai ka duba manyan malamai da sauran kan maganan Imam Shafi'i ko dai kaza yake nufi, a'a kaza yake nufi, a'a kaza yake nufi, haka aka dinga saboda bai fassara ba. Malam, abun yana nan, sai dai ku daina dakushe mana ƙwaƙwalwa. Kuma ku saki kwakwalen ku su yi tunani sosai, maimakon kai wata mummunan fassara ka rusa aikin magabata da fassarar ka. Don haka Allah ka taimake mu. Abun naka ne. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.